Da Allah iyaye mu taimaki yaranmu da aiki irin wannan, ma'ana wannan aikin da makamantan su, ba ma kuma yaran ba, har kai ma zaka iya wa kanka ko kuma dai zaka iya wa wani. Shi aiki ne da yake ana yin shi dan barin wasu miyagun ɗabi'u, barin wasu miyagun ɗabi'u. Saboda haka wani ne yake yi ko kuma kai ne kake yi, kana so ka bari ka kasa, to sai ka nemi taimakon Allah akan haka. Ko kuma wani ne yake yi ake ta fafutuka, to sai a nemi taimakon Allah da wannan aiki, sai a masa da taimakon Allah sai ya bari. Yara a iya musu dan kariya daga faɗawa miyagun tafarku, ƴaƴa kenan maza da mata duka sai a yi musu, saboda wato zamanin da muke ciki ɗin, wato zamani ne da illa man rahimallah. Shaiɗan ya riga ya bazo wato hajarsa, ga ta nan ta shiga ko ina da ina, sai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa katari, wato fal ma'sumu dai man asamahullah, wanda yake kararre ga barin haɗa cikin miyagun ayyuka, to sai fa wanda Allah ya kare. Amma al'amarin ya wuce duk yanda ake zato a wannan lokaci. To ala ayyi halin dai, ya zamana kada wannan wato sha'ani na zamani wato ya fizge mutum ya miƙe ƙafa. Shi abin da ba a so miƙe ƙafa. Laifi kam Allah ya riga ya ɗora dole sai mun yi laifi. Innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, kuna kuskure dare da rana. Saboda haka in ba mutum annabi ba ne shi, to sai haƙuri. To amma abin da ba a so miƙe ƙafa akan laifi da ƙin yin tuba. Ka yi ba tuba kuma ka miƙe ƙafa, ko kuma ka yi ka ji kana yin daidai kake, ko kuma ka yi ka ji ba komai kake ba. Wannan shine masifa, shine tashin hankali. To irin waɗannan ayyuka suna taimakawa mutum ya zama ya shirya. Haka nan harkan shaye-shaye duka za a iya wa mutum haka, haka ƙin jin magana, mutum ya zama baya jin magana, ana gaya mishi magana baya ji. To duka wannan aiki ana amfani da shi. Saboda haka iyaye mu ƙoƙari mu wa kanmu kuma mu wa yaran mu, dole sai da irin wannan matakan. Iya matakin ba da tarbiyya da baki kawai shi kaɗai ba zai wadatar ba, sai an haɗa da neman taimakon Allah. Duka biyun a haɗa, a yi tsawa, a yi ba da irshadi cewa yi kaza, bar kaza, abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba, sannan kuma ta ƙarƙashin ƙasa a nemi taimakon Allah akan haka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Shi wannan aiki yadda ake, ana samun ruwa ne. Ruwa za a samu gwargwadon yadda mutum zai shanye, to sai a karanta wannan sunaye na Allah guda uku: ya Hamidu, ya Ɗayyibu, ya Tahiru. Ya Hamidu, ya Tayyibu, ya Tahiru. Ya Hamidu, ya Ɗayyibu, ya Ɗahiru. Akan wannan ruwan da aka zuba, ko da kuwa cikin wannan kofin ne, misali kamar ɗan wannan kofin aka zuba, sai a kawo shi baki ana karanta ya Hamidu, ya Tayyibu, ya Tahiru. Nan wato abun yana shiga ciki. Ya Hamidu, ya Ɗayyibu, ya Ɗahiru, ya Hamidu, ya, sai a karanta ƙafa 41. To in kai ne zaka sha, shikenan sai ka bari ka aje shi. Misali ka karanta, ka rufe shi, ka aje, sai ka gama komai zaka yi bacci, sai ka yi bismillah ka sha. To haka kullum sai ka kuma samo ruwan ka kuma yi, sai ka zo kwanciya bacci sai ka sha. Haka za ka yi tsawon kwana 7 ake yi. Idan wani za a yi wa shi ma zai iya karanta, za a iya karanta mishi sai a aje, in zai kwanta bacci sai a bashi ya sha. Tsawon kwana 7 ake yin wato wannan aiki. Idan kuma Allah ya sa ana da ikon da za a yi da ruwan Zamzam, to a yi da ruwan Zamzam, an ƙara wa aikin ƙarfi, an ƙara masa ijaba. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.